Alasa ana cin guda makwaɗo rataya bakon Ali Kansila. Ali ya masa killata kaikaice wanda kwararre ne. Tarasa ya wa Bahagon Yahaya Tarasa one shot. Dan tablet, dan tablet ya killace dan tablet da zuwa guda. Bagwaran mata ya killace shi da farmakin kaikaice.
Na mai girma mai daraja Katanas ya ba da kyaututtuka kuma ya yi godiya, kuma cikin ƙasa kowa ya ji daɗi da abin da ya yi. Kamar yanzu yadda ƙasar Senegal da ƙasar Nijar masu arziki wanda suke ƙaunar wasa suke ba da kujerar Makka, suke ba da motoci, suke ba da filaye ga talakawa ɗan ƙasa wanda suke ba nishaɗi a cikin ƙasa. Shi ma mai girma Kata Forest ya ce a duk duniya ba wani wasa da yake ƙauna in ba haka ba. Wata kuma duk asirin da Allah ya masa, ya masa arziki, dole ne ya ba da gudunmawa a abin da yake so, saboda yana ganin ɗan wata ƙasa yadda suke ba da kyaututtuka, su ba da kujerar Makka, su ba da miliyoyi, su ba da motoci. Ya ce to shi ma a wani abin da yake ƙauna kenan, abin da yake so kenan, shi ne wasan sa. Bayan zai je ba wani ƙwallon kafa ba, amma yana ƙaunar wannan wasa. Ya ce da haka yake ba da gudunmawa, ko yana gida a zaune yana kallon dambe, kuma iyalin sun sani, kowa ya sani, ƴaƴan shi ma sun sani wannan wasan yake so. Ya ce to haka shi ma zai ba da gudunmawa a ƙasa, a ɗan ƙasa. Ya ce abin da al'umma suke so, ya ce dole ne zai ba da gudunmawa, tunda Allah ya rufa masa asiri, ya masa arziki yadda zai bayar. Ya ce to yana da wani sauran taɓa da aka fara. Ya ce sauran taɓa da kuma yana roƙo da gwamnati da 'yan ƙasa da kuma masu arziki su dinga taimakawa al'umma ta haka sana'arsu. Ya ce to kyauta da ya ba da jiya, ya ba wa rafali da rafali da kwata-kwatai da security kowanne kuɗi naira dubu, rafali 40,000, kwata-kwatai 40,000, security naira 20,000, kuma naira 100,000. Sannan kuma ce Robson za a ba shi kuɗi naira 100,000. Sannan ya ce 'yan jarida su ma za a ba su kuɗi naira 100,000. Sannan kuma ya ce alƙawari da ya yi wa Tawa, Sanata Tawa, ya ce zai bata naira 100,000, shi kuma za a bata naira 100,000. Kuɗi suka tashi a ban gane ba. Tawa, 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 ba tawa ba. Kuɗi suka tashi, kuɗi daidai naira 500,000. To da girma ya zo zai bayar ba lafiya ko? To sannan kuma ya ce mashin da aka yi alkawari za a ba wa Autan Mamman, ya ce ga mashin ya kawo, miliyan 1 ce da bai buge ba da miliyan 1 da ta zo tana dafa. To haka ake so. Yanzu kuma za a ba wa Autan Mamman. Ka gani, shi ne sa kullum idan muka faɗa tun da su nake ma magana za a ba su kaya, ka sa kayan dambanka, ka cire hulan nan, ka sa kayan dambanka idan za a yi maka kyauta kowaye. Tun da su nake maka magana, a wurin dambe aka baka, a wurin dambe ko za a karɓa, kuma ka sa kayan dambanka ka zo ka godiya. Za mu je kuma can ka kuma sa a da girma zai sama zai ba da mukulli da girma ka tafi da hau sama kuma ta kawo sai za ka ba da mukullin ka ba wa mai gida, ba mai gida na zai hau sama zai ba da mukulli. Ya ce ya sa garkuwar ciki, shi ma za a ba shi naira 100,000, ya zama 600,000 kenan. Za a ba da mashin ina ɗaukar nan ya zo. Yawa, gaskiya ne. Yace sadaka Tawa, kada kin zo da mukulli. Yace ke zai ba za a baki naki yanzu, sauran kuma za a tura mun sai in ba da.
Ki juya, ki juya, ki juya.
Yace suna godiya, yace saboda yan kasa zaman lafiya da kwanciyar hankali, ga shi nan zai bawa Umar Mamman. Tana sama.
A saurara, a saurara, mu kuma 'yan gidan ango, mu ma 'yan gidan ango da kuka ce za mu ba da kuɗi naira 200,000, mu ma namu ya zo, ga shi nan za mu ba ka tafi da shi ma ya bashi kafin nashi ya zo ba ka rage ko cindo ta subhanallahi, shi ma ya kama yawa. Ta a ba ta kuma ya bayar ba. Yawa, ɓangaren ango kansa ne ya bayar, wata saboda ango. Yawa, haka ne. Yawa, ba ku shi bayar ba, shi ya fi 100,000 ne sai kan hanya. Yawa, shi ya fi 100,000 sai kan hanya. Ta muna godiya.
Auta, shiga ku yi hoto.
Haka ne, haka za a yi kuma biki na mai girma gwamnan jihar Kano. Yawa, arziki a barwa 'yan ƙasa, 'yan ƙasa a ba su arziki da walwala da jin daɗi. Idan Allah ya maka arziki a cikin ƙasa, ka taimaki 'yan ƙasa. Al'umma suka taru, ya ce yana godiya ka fara, ya ce yana godiya, Allah ya saka. Haka ne, ya shigo cikin jama'a, wata cikin jama'a suka tashi ya uban nan kai cikin jama'a ya tashi, cikin jama'a zai zauna. Za mu je ga dambe.
Da batun mai na farko tsakanin Bahagon Ramadan, Shagon Wuta Wuta, Bahagon Aliyaro, Bahagon Ramadan, Bahagon Ramadan, Bahagon Ramadan, Bahagon Ramadan ya killace shi da farmakin kaikaice a daira ta 18. Bai san wane ne Bahagon Ramadan ba. Ƙarfe 6 daidai agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chad, Jami'ar Jama'a ke tare da ku kai tsaye a nan jami'ar Dambe Kano tsakanin Bahagon Ramadan. Dan tablet! Dan tablet ya killace dan tablet da zuwa guda. Haba dan tablet. Wannan wasa ce ta hamayya. Kuma ka bari ya maka zuwa guda. Bahagon Ramadan. Farko aljanin Yahayan Tarasa. Bahagon Yahayan Tarasa, ina aljanin Yahayan Tarasa hannun dama mai kallo, gajeren wando baki daga ɓangaren Guramada. Bahagon Inda hannun hagu mai kallo daga ɓangaren Jamus. Bahagon Yahayan Tarasa. Bahagon Inda, Musa da maganin babban sa sabon garin Gobiyar. Alhaji Abubakar Saba mai sabuwar kwata. Alhaji
A mai kuwa na gashi da kaya biki biki ba gani Usman Bala ne a goshinsa ba, ya sha kuɗi. Ta za a yi ko ba za a yi ba? Bai tsoron ya faɗi ba su ba da tarasa. La ilaha illallah, kai ba hago inda kana huɗu ba hanya. La ilaha illallah.
Hanya.
Wai Allah.
Kowanne da kari ta gefe da gefe.
Wai Allah tasira ba hago inda. La ilaha illallah. Bai tsoron ya faɗi ba su ba hago inda.
Ga watan 12 shekara ta 2023, a final an yi wannan haɗuwa tsakanin Bahagon Inda Da garkuwan Yahayan Tarasa.
Wai Allah, kun yi minti 2. La ilaha illallah. Sauran minti da kuke hutu. Wai Allah.
Garkuwan Yahayan Tarasa yana tsaye da Bahagon Inda.
Subhanallah.
Bahagon Inda.
Sauran ya faɗi ba shi gwaninta.
Yahayan Tarasa.
Wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim.
Bahagon Inda.
Wallahi ya ce kuɗi sun
Yahayan Tarasa ya koma kariya.
Rasulullah kasa da Tarasa. Sauran minti 1. La ilaha illallah. Garkuwar ya
Garkuwan Yahayan Tarasa.
Kuwa abin tana yayi. La ilaha illallah. La ilaha wala uban nan kai.
Garkuwan Yahayan Tarasa.
Wallahi mutum ya kuwa layi. Subhanallahi. Wa uban nan kai. Wai Allah. Gare ka.
Garkuwan Yahayan Tarasa.
Haka nan. Saura ka nan. Abu da na ke kuma farin alheri. Yau ba gayu. Kai gayu. Kai gayu.
Alƙali da tsakiya zai da su fafata da mutum na biyu tsakanin garkuwan Yahayan Tarasa, kuma ba da hannun dama mai kallo, Bahagon Inda.
Wai Allah.
Bahagon Inda, Inda mutanen Kaduna. A wannan wasa da ake fafata a yammacin yau.
Wani sa kwana yawan miliyan ɗai. Wai kuɗi ba zai kare ba. Sai dai ya kare.
Garkuwan Yahayan Tarasa. Bahagon Inda, tuni da alƙali tsakiya musu wannan wasan turka-turka ta soma.
Illa gare su. Gayu gayu mai aiki. Subhanallahi. Yau ya zo da abokinsa. Kuma yau bayan osisi.
Garkuwan Yahayan Tarasa.
Shi kada ya zo. Ayi lahu. Wai Allah. Subhanallahi. Rabo ta ci. Rabo ya ci. Rabo ya rasa sama shi. Subhanallahi. Wallahi. Kaga masarki. Subhanallahi.
Tarasa! Ya wa Bahagon Yahayan Tarasa one shot da bodar shi ke dambe.
Ba mai kamar uba. La ilaha illallah. Wai za a yi ne ko ba za a yi ba? Wai za a yi ne ko ba za a yi ba? Kana na kusa a sha ruwa a dawo.
Bahagon Yahayan Gabo da kasawa. Bahagon Yahaya, wato Bahagon Inda daga ɓangaren Jamus ya sallame garkuwan Yahayan Tarasa daga ɓangaren Kuramada a bugun daga kai sai mai tsaron raga. Alƙali na tsakiya ya busa wasa tsakanin Aljanin Bahagon Nasarawa daga ɓangaren Jamus, hannun hagu mai kallo, na ga tsare mai dambe hannun dama mai kallo, wanda wannan wasa za mu iya cewa idan an yi abin da kowa ya iya ba za ta daɗe ba, saboda aljani wato na ga tsare farmaki, Aljanin Bahagon Nasarawa farmaki. Musa na gara maganin babban sa sabon garin Gobir, Alhaji Babangida Saba bari Zamfara fata, Alhaji Nusa mai agogo da gilas Suwa. Aljanin Bahagon Nasarawa, na ga tsare mai dambe, na ga tsare, na ga tsare, na ga tsare. Aljanin Bahagon Nasarawa.
Ɗan Bahagon Nasarawa.
Aljanin Bahagon Nasarawa.
Shagon ga tsare.
Na ga tsare mai dambe, na ga tsare. Shiga! Na ga tsare, na ga tsare. Aljanin Bahagon Nasarawa wanda ya iya hawa kari, ya iya sarrafa maki tazara da ke tsakaninsu. Na ga tsare.
Sai mun fara da manyan Yahayan Tarasa, sannan mu zo mu na Bahagon Ali Kansila da Alasan. Idan wasu ɗan maza mu ɗora, sai mu ɗora daga baya. Kuɗi ba zai ƙare ba, kwaɗan hada da kare waɗancan. In kun tsaya a nan za ku kare wa gayu. Kaga su da mu.
Aljanin Bahagon Nasarawa.
Eh, haka nan ne. Can kare da wannan ila. Sai ce ba ka sa hawan ganganci. La ilaha illa mai ɗan yanka.
Shiga! Na ga tsare yana barin wannan shedanin yaro
Wala haula
yana keta tsaronsa, kana iya jin masu bana ciki ko ya aza shi hanyar wa babi.
ba zai iya ba. Dan Bahagon Nasarawa.
Shiga! Bahagon Nasarawa.
La ilaha illallah.
Bahagon Nasarawa, na ga tsare mai dambe.
Bahagon Nasarawa ana tunan tura.
An shiga! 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 Aljanin Bahagon Nasarawa ya rasa wannan dama. Na ga tsare mai dambe. Na ga tsare! Alƙali na tsakiya ce a ji a sha ruwa a dawo. A wannan mugun farmaki da aka shata. Alƙali na tsakiya da su wannan wasa na musulmi na biyu tsakanin na ga tsare mai dambe wanda ya tsallake rijiya da baya har sau biyu a wajen Aljanin Bahagon Nasarawa Bahago, wato wanda ke hannun hagu mai kallo. Na ga tsare mai dambe yana bari.
Ana nema a masa da babu ruwa.
Ya yi alƙawari bai cika ba, ya sake alƙawari bai cika ba. Wallahi, eh, shafa ka gani. Wallahi mai girma gwamna baya yin alƙawari bai cika ba.
Ana kalle kalle.
In yi alƙawarin zai titi, zai yi. Idan ya alƙawarin zai ja ruwa, zai ja ruwa.
Wato ban san me ne aka zuwa bane, alƙali da suke yada wannan wasa na kan tsare mai dambe. Wanda da kari yana bari a cikin Bahagon Nasarawa. Yana dilawa.
Wallahi ka je shi tuwa ba ka sai dai ba ka abinci.
Nasarawa shiga na ga tsare mai dambe.
Ba mai sanya La ilaha illallah.
Na ga tsare. Bahagon Nasarawa.
Girma gwamnan jihar Kano, Injiniya
Na ga tsare. Bahagon Nasarawa. Na ga tsare. Ya amfani da gogewa. Dannawa. Sai Bahagon Nasarawa na ga tsare mai dambe.
Wani ya ce wai a ya ce na ga kwankwason Kano ɗan Musa.
Ya nuna alama an sa masa hannu a ido.
Sannan kuma Na ga Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Da minti 14 daidai agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chad. Jamilu Jama'a ke tare da ku kai tsaye a nan jami'ar Dambe Kano, inda wasa ne za a fafata tsakanin ɗan Alin Bata Isarka Bakude Yahayan Tarasa Gurama da Musa na Gara maganin babban sa sabon garin Gobiyar Alhaji Baban Gida Saba Bari Zamfara Kwata Alhaji Yunusa mai agogo da gilas Maresuwa Aliyu Baban Gayi Ƙofar Atiku Sokoto suka ce Allah sa wasa lafiya tashi lafiya. Wannan wasa ne na kuɗi naira 100,000 tsakanin ɗan Alin Bata Isarka, ɗan Alin Bata Isarka, Yahayan Tarasa. Ɗan Alin Bata Isarka hannun hagu mai kallo, gajeren wando baki da beza ja a kansa. Kude Yahayan Tarasa hannun dama mai kallo, gajeren wando ja da beza ruwan ganye.
Muna nan kuma muna jira.
Ɗan Alin Bata Isarka.
Ai alƙawarin garkuwar Cindo zai cika ko ba zai cika ba? Shi ma ya sauka.
Ɗan Alin Bata Isarka.
Talakawa.
Ɗan Alin Bata Isarka, Yahayan Tarasa. A wannan gida Yahayan Tarasa ya buge Alikanin Bello, ya buge Masauda gidan Alaji, ya fafata da 'yan wasa masu hatsarin gaske kuma ya farmake su, wanda Aliyu na Shago shi ma, wato Aliyu Bata Isarka, ya fafata da Aliyu na Shago, ya fafata da wutar ɗan Bunza, ya fafata da wutar Mamman na Sanyin na gashi ta haɗa shi da mai ƙarfi, shi ne Hantarasa.
Basira.
Ɗan Ali Bata Isarka.
Wai za a yi ko ba za a yi ba? Subhanallahi.
Ali Bata Isarka dafa.
Za a yi ko ba za a yi ba?
Yahaya Tarasa.
Wala quwwata illa billah.
Ɗan Ali Bata Isarka.
Minti ɗaya da rabi.
Ɗan Ali Bata Isarka.
Subhanallahi.
Yahaya Tarasa. Ɗan Alin Bata Isarka na taɓa ƙarin Yahaya Tarasa, wanda ya Tarasa shi haƙarƙari yake yi.
Hankalin direba kansu tiyari. Za a yi ko ba za a yi ba?
Dan Ali Bata Isarka shi ma bai da martanin haƙarƙari.
40,000 40,000 za ta bayar. 10,000 kayan suna lalace.
Dan Ali Bata Isarka.
Ka gaya mun mene ne amfanin duro? A sa ku kuɗi naira 100,000 kuma kuna da wanda ya ɗauru. Kuma an sa wasu kuɗi ku dinga jin haushi.
Dan Ali Bata Isarka. Dan Ali ya masa killata kaikaice, wanda ƙwararre ne, wani ne ya hawa ƙari, wanda ya haye karinsa ya masa one shot. Wato ɗan Ali Bata Isarka ya kuma inda ya kashe mutane ya buge wato kuma na sanyin na sannan farko Bago Shagon 'yan sanda.
Ali Kansila babban kenan.
Mai bakin bugu. Taho ka kashe ga mazan bugu ga. Taho da jini ga mazan fada.
Alhassan kenan da ke ƙoƙarin, wata yana karanta tasa da lasuman shiga filin wannan wasa da za a fafata a halin yanzu. Wannan dai wasa ne na kuɗi wanda aka sa tsakanin Alhassan Garko Bago Shagon 'Yan Sanda da kuɗi naira 200,000, wanda Bago Ali Kansila kenan inda ya je wajen Kataforis mai gida na Wutan Mamman. Bahagon Ali Kansila wato daga Gura Mada, wanda Alhassan Garko Bago Shagon 'Yan Sanda ya masa kisa guda a kansa, ya ce ya ɗauka, wanda ya zo wannan fasa da aka samu kuɗi naira 200,000. A wani ƙaunin an ce an bincika, an bincika akan wannan wasa, fafata wasan taƙi fafatuwa. Shi ne dai alƙali da suke ya busa da mai Alhassan Garko Bago Shagon 'Yan Sanda shi na nan hagu mai kallo Beza Giren, wato ya sa abin da ake kira teeth protect, wato kariya ta haƙorinsa a Turai. Alhassan Garko Bago Shagon 'Yan Sanda, Bagon Ali Kansila babba daga ɓangaren Gurama da Musa da Garba ganin babban sa sabon garin Gobiyar. Alhaji Babangida Saba Bari Zamfara Kwata. Alhaji Musa mai agogo da gilas Maresuwa. Alhaji Usman mai kifin gayu Abbatuwa Lagos, kifin ka ɗarawa nama daɗi. Kai in ji ni ma dan naci. Lasa. Bago Ali Kansila. Ƙarfi da ƙarfi, gurzin da gurzin, farmaki da farmaki tsakanin hagu da dama. Allah sakar ko Bagon Shagon 'Yan Sanda bai motsa ba. Bagon Ali Kansila babban shi ba bai motsa ba. Alhassan ya tara hankalinsa guri guda inda ban san a wani gari da aka fafata wannan kisa. Har Alhassan Garko Bagon Shagon 'Yan Sanda ya shige gaban Bagon Ali Kansila da kisa 1-0, wanda wannan kisa ta tsaya Bagon Ali Kansila da Gura Mada a ransu. Inda aka da mafasa da kuɗi naira 2,000. Alhassan Garko Bago Shagon 'Yan Sanda, Bagon Ali Kansila babba, wanda kowanne sanar masa farmaki ne ga mamaki, kowanne a nutse. Alhassan ya nutsu, Bagon Ali Kansila.
Alasa ya koma salon da babu Mai Takwasara.
Za a biya ya kallo shi ne yasa za ka daɗin ba da kuɗinka.
Babu Ali Kansila.
Ka sa kuɗi, amma an na duwa wuta An kasa bugawa, balle a biya ɗan kallo.
Babu Ali Kansila. Ali Kansila.
Wallahi ba da kallo, bai kamata a yi duro ba nan ba, wallahi bai kamata a yi duro ba.
Babu Ali Kansila babba.
In ta faɗi ta faɗi.
Alasa Garko Bago Shagon 'Yan Sanda wa gaboye haɗuwa mai kyau. Alasan, Alasa, ana cin kuda makwaɗo rataya Bagon Ali Kansila. Wato ne wannan alƙali na tsakiya ya zo da abin da ake kira rikiya wannan wasa, wanda ta ana sai an kalle shi gaba ɗaya, ya ce zare ne babu a hannun Alasa Garko Bago Shagon 'Yan Sanda, wanda dole wannan kisa alƙali na tsakiya bai bada ita ba, ya faɗi dalili.
An busa a kan zare yawa ga wannan na taka turmi na biyu.
Amma da su a wannan wasa inda aka ci wannan wasa, alƙali na tsakiya riga ya busa, aka ci kumurɗa, aka haɗu aka bige Babu Ali Kansila, inda cini dai hukumar wasa ta dakatar da wannan kisa kuma ta ci taron alƙali ɗan tsakiya kuɗi wanda ba faɗa ba. Idan aka faɗa za mu sanar da ku kai tsaye a wannan wasa. Alasa Garko Bago Shagon 'Yan Sanda, inda aka mai da su flat a dambatun biyu. Musa da Garba garin babban sabon garin Gobiyar, gwaninka ya taka. Usman Mai Kifin Gayu Abatuwa Lagos, gwaninka ya taka. Alasan.
Inuwa da Bago.
Alasan.
Gobe idan wannan.
Alasan, Alasan.
Inuwa da Bago Alkansila gobe.
Alasan Garko Bago 'Yan Sanda.
Yar mage shagon Bago Musa gobe.
Alasan, Bago Ali Kansila.
Bago.
Kansila ya sallame Alasan inda ake 1 to 1, inda ake 1 to 1. Aji an duba ba.
A yi abin da ya dace.
Ya ce dole a duk abin da ya dace a wannan wasa bayan sun je sun duba ba. Ya ce ko za a harbe su ko za a ce abin da suka dace. Ya ce Garko Bago ce shi ya ɗago kafa, da haka kisa ta tabbata. Wanda wannan wasa da kuke gani, bayan an ji an duba ba, wato da alƙali da tsakiya an ji an tabbatar da ba,